Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ya ina kwana? Lafiya ƙalau. Yauwa, daman na zo ne akan maganar kuɗaɗen nan. Yauwa, daman tunda na ga kiranka, na san cewa akan maganar kuɗaɗen nan ne. Yauwa, ga sunan na kawo maka, amma da sharaɗi. Kar ka hau mashin, kar ka hau mota, ka bi ta baya can baya, ka bi ta baya ka ɗauka kai masu kuɗin. Yauwa, ni zan koma gida. Ya jima. A gaida gida. Salamu alaikum. Yauwa, eh, na karɓo kuɗaɗen nan. Yanzu zan zo insha Allah. A ta baya zan biyo ne, eh, ta baya zan biyo, ta ƙar zan biyo, ta saboda yaya ya ce mun kan hau mashin, kan hau mota. In biyo ta ƙar. Yauwa. Eh. Insha Allah. Ga nan zuwa. Wayyo Allah.
Mun ga kuɗi a cikin jakarka. Ina hadis ɗin?
Dan girman Allah, dan daraja Allah ku ƙyale ni. Dan Allah dan annabi ku taimaka mun.
Magana muke maka, ina hadis ɗin ka kai shi?
Dan Allah dan annabi ku ƙyale ni. Wayyo Allah na.
Ka fito da shi ka bamu. In ba ka ba, ba za ka bar gurin nan kalau ba.
Wayyo Allah.
Bakin agwai.
Sai mai gida.
Bakin agwai.
Sai mai gida.
Bar mun da shi.
An gama.
Da kuke jira ne? Kamo mu.
An gama, mai gida. Kai, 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 kuma mu je.
Ayya aka ku ɗago mun shi mana.
Ku gan shi a ƙasa.
Aikinka. Bakin agwai, zo ka ɗauka mu je gurin oga da shi.
Okay.
An ga kuɗi a cikin jakar tashi, amma ba a ga hadis ɗin ba.
To ai ga can ma.
Ku kai mun shi can gurin, ina zuwa.
Ta mai gida.
Kai ka tsaya mun a nan. Ka gama gudun kenan.